Ne wato malamai, kuma za a gane tasirin malanta da tasirin musulunci shine abin da ya faru a Kaduna da kuma abin da ya faru a Najeriya gaba ɗaya. Domin arna suna ganin kamar sun fi mu yawa, haka suke yadawa, suna ganin sun fi mu komai. Amma haka a Kaduna, duk da arnan da suke a Kaduna, aka yi Muslim Muslim ticket kuma ya kai a garin Kaduna. Daga nan arna suka daina nuna mana yatsa. Yanzu sun gane cewa ko da su ko ba su, in dai musulmi za su haɗa kai, to ba wani arne da zai ƙara yin ko deputy governor a garin Kaduna, domin musulmin gurin sun fi ƙarfinsu. Haka Najeriya da aka zo sai aka ce za a yi Muslim Muslim, Kiristoci suka tafi suka ce Peter Obi za su. Gaba ɗayansu suka meeting a coci, kada a zaɓi musulmi, kada a yi kaza, Peter Obi za su. To amma da musulmi suka haɗa kai, malamansu, wannan malaman ba duka ba fa, wasu daga cikin malaman ne suka yi da'ai Muslim Muslim ɗin, aka propagating wannan manufar, sai ya zanto cewa Muslim Muslim ta yi nasara. Ko da Muslim Muslim muna ganin ta cutar da mu, to amma dai iya daga cikin nasarar da Muslim Muslim ta samu shine mun nuna wa arna cewa mun fi ƙarfinsu. Domin da a ce arne ne zo yake ba mu wannan wahalar, wanda a ce su mun kayar da su, in ya so daga baya ma shigo cikin gida mu san yadda za mu gyara. To da haka ana ganin yanzu a siyasance babban abin da za a yi shine a lalata malamai, shine a lalata malamai, a nuna ba su da kima a cikin al'umma. Shi yasa bari mana misali, zamanin zanga-zanga, ni ina daga cikin mutanen da suka yi fice wajen yakar zanga-zanga. Mun yi wa'azi, muna wa'azi a Kano, daga baya mun je mun haɗu da su Malam Musa Asadus Sunnah a Kaduna, mun yi wa'azi akan wannan zanga-zanga. A lokacin ni na yi wata magana, na ce ni ba wani mutum, ni wani ma ya ce mun zo kai magana akan zanga-zanga, babu wanda ya gaya mu. Ni ne na tsaya na yi nazari, na yi tunani, sai na ga wannan zanga-zanga a irin yaran da muke da shi, a ce za a yi zanga-zanga, to za a ƙona kayan mutane ne, a kama yara kuma a ba su wahala. Daga shi matasan na suka ƙi yadda, ai ba su da wata hanya sai zanga-zanga. Mun gaya musu da ƙarshe ma dan a haɗa malamai da al'umma faɗa, sai ga wani record na transaction, wai Tinubu ya aika Malam Kabiru Gombe 16 million ta Opay kuma. To ni dai ko ni ba zan yadda sa kuɗi sama da 20,000 a Opay ba. Ni ba na yi, sai ka ban account mai kyau wanda na san suna da head office, suna da branch, inda in kuɗi sun bata ma ga inda za ni. Amma Opay kawai ina yawo akan iska, ni ban yadda da wannan ba. Mutane suna yi, wani ma ya gaya mara na ya tura miliyan 300, na ce to Allah ya kiyaye. A kawo na malam wane, a kawo na malam wane. Inda Allah ya kashe wannan wutar, akwai wani ɗan siyasa a Kano babba, sai ya fito yana cewa zanga-zangar nan ba ita bace, a bari ranar zaɓe. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce a bari ranar zaɓe mu fito mu nuna wa mutanen nan ba mu yarda da yadda suke jagorancin mu ba, amma kar matasa su je su yi zanga-zanga. Kuma wannan magana magana ce mai kyau. To shi ma sai ga nasa Opay ɗin ya fito daga Tinubu 16 million zuwa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A san dai ko gewa ke kasha dai 16 million a gurin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai kai ma ka san bai kyauta ba. Me zai ci da ita? Ina ruwansa da ita? To kaga wannan me asali me aka so a yi? An so a ɓata malamai a ci mutuncinsu, a ɓata malamai a ci mutuncinsu. To wannan shine abin da yake faruwa yanzu. A zo a ce ma malam wane kaza aka bashi, malam wane kaza aka bashi. Tambayar da zaka yi na farko, shin haramun ne? Ka kaddara ma abin ya faru a babun tattaunawa mai yadda ya faru. Yanzu malami ya je ya nemi kwangila a federal government a bashi, laifi ne a addini? Laifi ne a dokar ƙasa? In ma ka ce a ka je ka ga yadda malaman kiristoci suke karɓar kwangiloli, ake musu hidima. Shi sa sai ka ga malami na coci wanda bai taka kara karya ba yana da private jet, amma shugabanmu gaba ɗaya Sheikh Abdullahi Bala Lau ba shi da private jet. Ina ga private jet? Amma sai ga Krista da private jet. A zamanin Goodluck Jonathan an zargi wani pastor da safarar makamai, za a je a yi safarar makamai Amma da jirgin wannan postan aka tafi. Kowa ya san wannan. To abin da ake so shine malamai a nuna ma cewa malamai mutanen banza ne, kuma wannan Yahuda su suka fara wannan. A ce ai mutanen malaman ma kaza kaza. Shi yasa a ƙasar Hausa sai kaza an ce ma wai ka yadda da faɗan malam amma kar ka yadda da aikin malam. Dan Allah, da malaman da suke rayuwa a wannan zamanin da sahabbai su suka su fi kima, suka fi daraja. Sahabbai ba tun suna duniya aka ce musu su yan aljanna ba ne? Amma tun a nan Allah ai yayi magana cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, suna laifi. Da ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai Allah ya ce walladhina idha fa'alu fahishatan. Wannan fa da sahabbai, ayan nan da sahabbai take kafin mu. Bayan Allah ya faɗi halin ƙwarai a baya sai ce su ne waɗanda in sun aikata alfasha ko suka zalunci an kawukansu ta hanyar yin laifi sai su tuna Allah. Daga nan ko fastaghfaru lidhunubihim, sai su nemi gafarar zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dama ba mai gafarta zunubai sai wa? Sai Allah. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ashe sahabbai ma da suke da lasisi tun a duniya cewa 'yan aljanna ne, Allah ya ce in suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu sai su tuna Allah, sai su nemi gafara. Ashe za mu iya samun malami da kuskure ya yi ba daidai ba, za mu iya ganin malami ya yi laifi. Kuma dan Allah masu ido a cikin ilimi su je su ɗauko tafsirin Qurtubi su karanta daidai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa wato da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa qimi salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ana an kawo kisa wani sahabi da yasa da suka wuta wani wato wata mace, ba abin da wannan sahabin bai mata ba sai yayi zina da ita, shine bai ba, amma ko ya taba ta ko ya mata kaza, duka wannan ya faru. Bayan ya dawo hayyacinsa ya je gurin manzo sallama ya ce a tsayin mai da haddi. Manzo ce me yayi? Ya mai bayani. Shine Allah ya saukar da wannan ayar dan tabbatar da cewa Allah ya yafe masa. To in sahabi zai yi wannan, me yake tunani game da malami? To amma su malamai abin da yasa ake koya mutane zagin su, sai a ba su wata sifa ta mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma ba za mu a ba su siffa ta sahabbai ba, duk da ba su kai ba, a gane cewa za su iya yin kuskure, za su iya yin ba daidai ba, za su iya yin kaza. To amma sai a zo a nuna ma cewa malam wani ai kaza yake aikatawa, malam wani ai kaza yake aikata. Dan me? Dan malaman su zama ba su da kima, ba su da daraja. Kamar yadda Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya faɗa, shugaba Abdullahi Balalau ba ma wai aikin addini ba, aikin ɗaiɗaiku zai wahala ka samu wani malami da ya kai a cikin ƙungiyar nan a ce bai fa'idantu da shi ba. Idan aikin addini ya zo, yakan kawo kuɗi a aikin addini. Sannan wani naira miliyan 130 nawa take? Da ni ne ma kace an bani naira miliyan 130 na ɗan yi kwana, to wannan zai iya faruwa saboda ban taɓa mallakar ta ba, babu ban da alaƙa da ita, amma ina so mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi. To ya ni ka faɗa sai a yadda. Amma mutumin da ya kashe sama da wannan, ka zo kana tuhumarsa. Kuma ni abin da nake so na faɗa a nan gabar shine, ai abin da dan wato abin da dan Bello ai tuhuma ce. Kuma malamai suna da wani maxim, suna da wata ka'ida, almuttaham bari hatta tathbuta tuhuma, cewa duk wanda aka tuhuma cewa yayi laifi kaza, to wannan kubutacce ne, bai aikata ba har sai an zo an tabbatar da hujja. Shine muke da shi a law da ake kiransa presumption of innocence. Ko da an kaka an ce kayi laifi, a idan shari'a kai ba mai laifi ba ne har sai an zo an tabbatar da hujjoji. Sannan a musulunci muna da ka'ida. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce to wannan ayar wai tana da mafhumi ko ba ta da mafhumi? Cewa in fasiki ya zo muku da bayani, in tana da mafhumi kenan in ba fasiki ba ne ya zo da magana to ba za a bincika ba. Amma in ba ta da mafhumi, duk wanda ya zo da labari sunansa fasiki a idan shari'a har sai ya tabbatar da wannan labarin nasa ya zama gaskiya.
To sannan kuma a kawo waɗansu abubuwa wanda a shari'a ma ta Najeriya ba ka ɗaukan su a laifi. Shin wata ƙungiya kamar ƙungiyar Izala don yin wani aiki, wannan haramun ne a Najeriya? Ana yi. Abu na farko kenan. Sannan a basu malami ya je nemi kwangila a bashi, shi ma wannan haramun ne? Ba haramun ba ne. Sannan wace doka ce a Najeriya ta ce ba za ka iya mallakar, ka kaddara ma duka wannan akawuntin da aka faɗa na shugaba Abdullahi Balalau cewa waɗannan akawuntin duka akwai su sama da guda 30. To wace doka ce a Najeriya ta hana mutum ya mallaki akawunt guda 30? Babu ita. To me laifin a ciki? Menene laifin a ciki? To kaga wannan kai kana gani abin da aka nufata shine ɓata suna. Wannan ɓata suna ne kawai, domin an san cewa malaman sunna, wallahi wallahi mu gode wa Allah, malaman sunna su suke da tasiri. A yau malaman sunna cikin taimakon Allah da falalarsa da rahamarsa, idan malaman sunna da za su sa wannan gwamnatin a gaba zuwa 2027, ina tabbatar ma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai malaman so suke sky da sai ta faɗi. In dai so suke ta faɗi sai ta faɗi. Saboda Ahlus sunna su ne suka iya jan aya, suka iya jan hadisi, suka iya faɗar maganganun malamai. Kuma cikin Ahlus sunna babu ƴan cuwa-cuwa a cikin su, domin cikin Ahlus sunna ba a taɓa samun wani shugaban Ahlus sunna yana buga kuɗin jabu ba. Ba a taɓa samun wanda ya tara mata 17 a cikin gidansa ba banda ƙwarƙwarori da bayi a cikin Ahlus sunna, babu wannan. Babu. Ba a taɓa samun munan da muke zaune da a ce wani shugabanmu zai zo ya faɗi wani abu na addini wanda mun san ya saba Qur'ani da hadisi, dan Allah za mu bi shi? Ba za mu bi shi ba. Da haka mu muna addini ne akan basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. To da haka wannan tumomi ne da aka kawo su dan zubar da mutunci da kimar malamai, wanda kuma duk lokacin da labari ya zo muku, to abin da ya kamata ku shine ku bincika da hujjoji da dalilai. Kuma tambayar da ke muku ta yadda za ku gane me yasa ba a nufatar kowa da sharri sai malaman sunna. Kun taba ganin an je an kashe wani malami wanda ba malamin sunna ba? Me yasa ake kashe malaman sunna? Ai an kashe annabawa a baya, tunda Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina wa yaqtuluna al-anbiya'a, da akwai shi. To an kashe annabawa kuma an ce malamai magada annabawa ne. Me yasa wajen a kashe malamai ba malaman da suka gaji wannan abin da ake wa annaba sai malaman sunna? An kashe malam dan Meshiya, an kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, an kashe Albanin Zaria, ga Dr. Idris Abdulaziz ya rasu. Kashe shi aka yi ba kashe shi aka yi ba, wallahu alam. Sannan akwai wani Albani a Gombe, wani mahaddacin Qur'ani, shi ma an kashe shi, Albanin Kuryawa. Bayan shi akwai wani malami, na manta sunansa, mahaddacin Alqur'ani ne, aka tare shi a hanya ya dawo daga wa'azi a Gombe, shi ma aka kashe shi. Me yasa mu ne mustahdafun? Me yasa mu ake nufi da wannan mummunan sharri? Saboda maganar mu mutane suke karɓa, saboda mu ne muke da wayewar da za mu yi mutane bayanin gaskiya kuma a iya fahimtar sa. Amma sai ga an fito ana ɓata malaman sunna, ana ɓata malaman sunna. Amma kar ku damu, hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sayati alan nasi sanawatun khadda'at, waɗansu shekaru na yaudara za su, in suka zo za ku ga yusaddaqu fi al-kadhib, ana gaskata maƙaryaci, mutum maƙaryaci ne amma a gaskata shi. Yandan Allah abin da shehunan ɗariƙa suke faɗa mutane ba ƙarya ba ne? Waya za a ce ma wai salatul fati wai daidai take da Qur'ani so 6,000? A nan ina da waɗansu kafurcin su guda 10. Lokaci ne ba da na abin nan. Kawai a zo a samu wani mutum, a zo a samu wani mutum, wai wani mutum ya zo ya ce wai su duk wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba ko yake zagin Shehu Tijjani, wai wannan mutum wai kafiri ne a wajensu. Yaushe Shehu Tijjani ya zama rukuni daga cikin rukunin imani? Yaushe ya zama sharaɗi daga sharaɗin musulunci? Kun san shekara nawa aka haife shi?
Kwana-kwanan nan ne ba, Allah ne ba za mu haɗu ba. Kwana-kwanan nan ne ba. An haife shi a shekara ta 1150. 1150 ba. Yanzu dududu da zuwansa duniya da barinsu duniya bai kai shekara 300 ba. Gaba ɗaya. Da zuwansa duniya ya gama rayuwar kuma ya tafi bai fi shekara 300 ba. Shi wannan Inyas ɗin da suke mai da shi Allah fa a 1975 ya mutu. Yanzu Malam Aliyu da Ibrahim Aliyu Kaduna da yake shi dattijo ne, ina jin sun yi zamani ɗaya da shi, ƙarininsa ne. Yau shekara 50 kawai fa kenan. Shekara 50 fa kenan. ‘Yan kwanan nan ne fa, tsakani da Allah, wai a zo a sa ma shi shari'i. To tambayar da za mu yi a nan gurin, shekara tun daga shekara ta 1149 ta hijiran manzala sai salama, wanda suka mutu daga nan zuwa baya har zuwa zamanin annabi salama, su ne makomasu. Sun san da wani Tijjani? Sun yi imani da shi? Ku bani an mana. To me matsayin su? Tunda mu yanzu an kakaba mana dole sai ka yarda da shi, in baka ba kai arne ne. To kaga ana shekaru ne a gaskata makaryaci, a ƙaryata ko mai gaskiya, a aminta da wanda yake ha'ini ne shi, wanda kuma mai amana ne a ci amanarsa ko a ƙiyarda da amanarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mamaki shine za a samu arwaibida suna magana, mutumin da bai kai ba kaga yana tsoma baki a cikin magana da tafi ƙarfinsa. Da haka ƴan uwa, wallahi mu sani babu alkhairi cikin sukan malamai. In ka soke malamai, to kuma mu da muka soke su mu ne kenan mutanen gaskiya, mu ne za a bi. Iya daga cikin sharrin da jam'iyyar nan za ta fada ta matasa, wallahi muna kiransu da babban murya. Ba yadda za a samu daga cikinsu suna cin mutuncin malamanmu, mu kuma mu goya musu baya. Sannan yanzu dan Allah, dan Bello da ire-irensa, ba na so na ambaci suna, in suka ce malamai mutanen banza ne, to su ko menene su? Su menene su? Kuma abin mamaki ga dan boko, wai shine zai zo ya ringa fashin baki, dan boko ba yana cewa wannan malamin mai gaskiya ne, wannan mara gaskiya ne, wannan dan siyasan mai gaskiya ne, wannan mara gaskiya ne, wannan kaza mai gaskiya ne. To da wani mizani kake aunawa? Da wani mizani kake aunawa? Da wani mizani kake aunawa? To da haka ƴan uwa, wallahi mu sani babu alkhairi cikin sukan malamai, babu alkhairi a cikin wannan. Da haka za ga taɓa mutuncin malamai ko zubar da darajarsu da mutuncinsu, wannan shine abin da Yahudawa suke so. Wannan shine abin da Yahudawa suke so. Da haka ya zama dole mu kula, mu sani cewa Allah maɗaukin sarki ya sanya wa malamai haƙƙoƙi da ya kamata mu kula da su. Shine me na daga cikin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya sa malamai akan mu mabiya shine yi musu da'a a cikin abin da suka yi umarni ko suka yi hani da yake da alaka da addini. Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku majibinta al'amura a cikin su, a cikin ku. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da ulil amri su ne al ulama wal umara, malamai da shugabanni. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja a wani abu, ku da wa? Ai ba za ku yi da Allah ba, ba za ku yi da manzon Allah ba, za ku yi da ulul amri. Ashe malamin ka na iya faɗa ka ce a'a malam kaza ne daidai, shugaban ka na iya faɗa ka ce a'a wannan shine daidai. To in an samu wannan ya za a yi? Farudduhu ila Allah war rasul, sai kuma yadda shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Wannan ita ce ka'ida, wannan haƙƙi ne na malamai dan ya zanto cewa mutane sun tafi akan abin da yake shine shari'a, ya zanto cewa ana yin da'a ga malamai, sannan inda suka kauce kuma sai a yi musu gyara. Domin malaman nan kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, su ne fitilar al'umma. Matsayin malamai a wannan duniyar kamar taurari ne a sama, su suke haska sama, da su mutum in ya ɓata yake samun hanya ya bi. Haka a duniyar nan in kana son in zaka ɓata, to hanyar da zaka bi ce hanyar malamai.
Shi yasa wani gurin Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Da wanda yake da sani da wanda bai da sani za su zama ɗaya? A ba za su zama ba. Ya ƴan uwa, lalle mu sani Ibn al-Qayyim kamar yadda na faɗa ya faɗa yana cewa su malamai hum fil ardi bi manzilatin nujumi min as-sama. Malamai matsayin su a duniya kamar matsayin taurari ne a sama. Da su ne wanda ya ɓata hanya a cikin duhu yake samun hanyar da zai bi. Sai ce wa hajatun nasi ilaihim a'zam min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab. Ibn al-Qayyim ya ce buƙatuwar mutane zuwa ga malamai yafi buƙatuwar su zuwa ga abinci da abin sha. Haka Ibn Taymiyyah yayi irin wannan magana a cikin littafin, a cikin Majmu'ul Fatawa, cewa mutane sun fi buƙatuwa zuwa ga ilimi da malamai sama da yadda suke buƙatuwa zuwa ga ci ga sha. Yace ci da sha in ka rasa da ƙarshe mutuwa za ka yi, amma shi kuma ilimi in ka rasa da ƙarshe ina za ka je? Ba za ka yi imani ba kuma wutar jahannama za ka. Wannan yasa Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma yayi irin wannan magana, ya ce mutane sun buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da buƙatuwarsu zuwa ga abinci da abin sha, domin abinci da abin sha dan adam kawai su uku yake buƙatar su a rayuwa, amma shi ilimi kana buƙatar sa ne a dukkan rayuwarka. Da haka ƴan uwa, mu sani cewa malamanmu su ne gatanmu, kuma in ka rusa su, bari in ga muku logic. Idan ka zo ka zubar da mutuncin malami, to ka zubar da mutuncin iliminsa. Za ka ji ma baka buƙatuwa zuwa ga iliminsa, saboda an riga an zo ma da mutuncinsa. To in ka zo kuma baka buƙatar iliminsa, to daga nan an raba ka ilimin da zai kai ka, ba za ka iya zuwa gurin wani malamin ba, tun da ka zama ka yarda da wannan ba, shi ma wancan ko ka fara zuwa gurinsa ba za ka yarda da shi ba. Da alamun gane? Da haka in ba ka yarda da shi ba kuma, to za ka rasa iliminka na aƙida da komai, sai ka lalace. Duk inda aka rasa malaman sunna, to malaman bid'a ne za su zo su filfila. Ba wanda suke takurawa malaman bid'a sai malaman sunna. Shi sa za ga ƙungiyar Izala an kafa ta wajen 1978, amma wallahi ina gaya muku Allah ya kawo wannan ƙungiyar ne don ta tare shirkiyat da abubuwa na bid'a a ƙasar nan fa. Har cire gashin munkiri ana yi, kar ku ɗauka wai ƙarya ne. Yanzu idan ka je kai aure, sai ka je ka samu shehinka, sai ka mai matar. An yi wannan, an yi wannan a ƙasar nan fa. An yi wa malamai sujuda, sujjada, malami a mai sujuda. A garin Bauchi aka samu wani malami aka mai sujuda. Da aka tambaye shi, malam ya kabari aka ma sujuda? Malamin ya ce ai annabi Adam ma an mai sujuda, ma'ana kenan ba laifi ba ne a mai sujada. To sai mu ce ma annabi Adam, Allah ne ya ce mala'iku ku yi wa annabi Adam sujuda. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, ko illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Ba Allah ne ya ce ai ba? To kai waye ce ai ma? Ɗaya kenan. Kuma shi annabi Adam ba mutane ne suka mai sujuda ba, mala'iku ne suka masa. Kai ma mala'iku ne suka ma? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha lima ja'ala Allahu 'alayha min alhaqqi. Da a ce akwai wani mutum da zan ce wani sujuda, da mace zan ce ce mijinta sujuda. Saboda me? Saboda abin da Allah madaukin sarki ya sanya akan ta na haƙƙin miji. Ya ƴan uwa, kila abin da zan tike da shi na ƙarshe shine haɗari ko musibar mutuwar malamai. Mutuwar malami musiba ce. Duk malamin da ya mutu ba a rufe gurbinsa, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Yace mutuwar malami wata ƙofa ce wacce har abada ba za a rufe ta ba. Bari mana misalin da za mu gane. Bari mana misalin da za mu gane. Malam Ja'far Mahmud Adam a Kano ya rasu. An kashe shi. Bana jin a ƙasar Hausa ka taɓa jin wani mutum da ya iya tafsirin Alƙur'ani ake ganewa da masu ilimi mai yawa da na tsakiya da na ƙasa duka ake tafiya da su a tafsirin irin Malam Ja'far Mahmud Adam. Da ya zo ya tafi, har yanzu ba a rufe gurbinsa ba. Wani zai ce ai Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya zo da ɗimbin ilimi, wallahi nan gaskiya ne. To amma ya kake ganin abin zai kasance A ce Professor Muhammad Sani Umar yana nan yana tafsirinsa a wani masallacin, Malam Jafar yana nan yana yi a gadon kaya, da haka ya zaka ringa ganin hasken yana tafiya. To amma yanzu kaga sai aka raba mu da na Malam Jafar, iya na Muhammad Sani, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo kawai muke da shi. Amma da mun hada guda biyun fa, da mun hada da yawa. Shi sa ba za a rufe ƙofar ba. Shi ma professor wata ƙofa ya rufe da ɗimbin iliminsa da tarin iliminsa, da kuma yana nan shi ma Malam Jafar da sai tare masa wata ƙofar. Amma yanzu da aikin Malam Jafar ɗin da nasa duka ya hada, kaga dai ai ba a rufe ƙofar ba. Albanin Zaria, Sheikh Albani ya rasu, har yanzu ba a rufe kofarsa ba har yanzu. Kila zaka ce in ilimin hadisi ne, la'alla akwai waɗansu malamai gagga-gagga masana hadisi, la'alla ma za su iya fi shi sanin hadisi. To amma ina irinsa a majalisin da yake? Su waɗannan sun tare majalisansu, da yana nan shi ma da ya ƙara tare wancan majalisin. To da haka ba wani malami da zai tafi wai ka ce wai an rufe gurbinsa, ba za a rufe ba. Yanzu shekaran jiya mun yi rashin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wa kake da zai yi, wa kake da shi wanda zai ringa wujuju, ya ringa wujuju da duk wani mutum ɗan bid'a ko mushriki ko wani makiyin Allah, wa kake da shi irinsa? Saboda mutum ne shi suka ba da dame shi ba. In yayi nan ya tafi gabas, to ku biyo ni, in ba za ku biyo ni ba ni na tafi ni kadai. To ina yake? Shi sa malamai suke fassara watan aya, awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, sun zuwa ba ne zuwa ga yadda muke tauye ƙasa daga gefunanta, daga sansaninta. Abdullahi dan Mas'ud sai fassara wannan da cewa abin da ake, Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi shine mutuwar malamai da faqihai da mutanen alkhairi. Mujahid ibn Jabr at-Tabi yake cewa wannan abin da ake nufi kawai mautul ulama, malamai su mutu, saboda tafiyar malamai tafiyar ilimi ce. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah ba wai zai ɗauke ilimi ba ne kawai ya tuncike shi daga cikin mutane, a'a, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Allah zai ɗauke ilimi ne da ɗauke malami. Yanzu ba Malam Jafar ya tafi, ba Albani ya tafi, ba Dr. Ahmad Bamba ya tafi, ba Idris Abdulaziz ya tafi, kaga duk wannan ilimin ya tafi. Har sai mutane a hankali a hankali sun zama ba malamai a cikin su sai jahilai, sai su ringa tambayar su, suna musu fatawa da jahilci, suna musu fatawa da jahilci, sun bata sun batar da su. Kuma wannan hatta a cikin sunna fa ana samun malaman da suke zuwa su fatuwa da jahilci. Akwai mutumin saboda jahilcin sa ba za ka iya mai raddi ba. Yanzu wannan gani fa wai shi na takama shi malamin sunna ne, wai yake faɗa cewa shi bai san ma usulu mazhab Malik ba, bai ma san Maliki, Imam Malik da ya ma yake gina hukunci a mazhabarsa ba, sai wata ƙarya wacce babu ita a ilimi. Wai Imam Malik wai ga hadisi ya inganta a wajensa, wai ba zai aiki da shi ba sai dai aiki da maganar sahabi, wai saboda ya fi tabbas akan maganar sahabi. Wai tsakanin Imam Malik wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shekara 300. Dan Allah ka ga wani hauka, dan Allah na karanta yi shekara 300 ba. To dan Allah malam ka duba gani, saboda jahilci ko mutum ga ya zo na ce ai tahajjudi wai bid'a ne, kana faɗar maganganun da magabata da dadewa sun an gama tabbatar, sunna ta gama tabbatar da abu, ka zo kana cewa bid'a ne kawai dan ka goyi bayan ƙungiyarka. Shi sa a nan gurin Sheikh Abdullahi Bala Lau zai burge ka. Duk wani hadisi da ka karanta in aka ɗora ka akan mumbarin izala baka neman stamping kowa, abin da kake buƙata shine wannan hadisin ya zama annabi ya faɗa, hau mumbarin izala ka faɗa, ko duk malaman ba su gane ba ka yi daidai. Daga ranar su ma sai su koya sai su gyara in har ba su san shi ba. Ba wani abu da ya tabbata addini da ba a so a faɗa, amma kaga cewa sai an je wani guri an tambayo wata kwata an tambayo sannan za a zo a yi fatawa. To wannan fatawa Allah ce? Irin wannan ai cutar ƙungiyar izala ma suke yi, cutar izala suke yi. Ne ba muqaddima ma ne ba. To da haka dai ina magana akan mutuwan malamai, zan karkare in je ƙarshe. Sa'id ibn Musayyib yake cewa na halarci jana'izar Zaid ibn Thabit.
Da aka gama binne Zaid ibn Thabit, sai Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda yake son ya ga yadda ilimi yake tafiya ake rasa shi, muna gane ha? To shine ya kalli tafiyar irin wannan malaman irin su Zaid ibn Thabit. Yace na rantse da Allah, yau ilimi mai yawa ya tafi. Saboda me? Saboda Zaid ibn Thabit ya mutu. Shi san kalli akhlaqul ulama na Ajurri, yake cewa alaikum bil ilmi qabla an yadhhab, ina umarta ku da ku nemi ilimi kafin ilimin ya tafi. Fa inna dhahaba al ilmi mautul ulama, domin tafiyar ilimi shine malamai su mutu. In dai malamai za su mutu, to lallai zai zanto cewa, wato zai zanto cewa an rasa ilimi. To da haka ya uwa, kamar yadda na faɗa, Malam Idris Abdulaziz Allah ya mai rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya fi masa. Ya rayu cikin tsangwama da tashin hankali. Na gan shi yana faɗa yana cewa mutane ba sa gane ya akai nake yin zafi. Yace yanayin da na samu kaina a garin Bauchi, kuma wannan yana da tasiri. Waɗansu malaman da yawa yanayin da suka samu kansu yana sa da'awarsu ta zama kalar yanayin da suka samu kansu. A Bauchi akwai zafi sosai, an sa shi a gaba, har wani tsagerin yara aka tayar wanda za su ringa cin mutuncinsu suna wulaƙanta shi. Yara marasa adalci, kaga mutum ya zo yana ƙarya. Na ga wanda daga cikinsu wai sai zo ya kafe Malam Jafar, wai zai ci gyaran Malam Jafar a ilimi. Mu ce Malam Jafar baya kuskure ba, amma dai na san da baban yaro, da kakan yaro, da dangin yaro, da malamin yaro, da duk jama'arsa, wallahi Malam Jafar ya fi ƙarfin su. Malam Jafar yana raye ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin babanka, ya fi ƙarfin kakanka. Yanzu kuma kaset ɗinsa ne yake maganinka. Kaset ɗinsa ne yake maganinsa. Malam Jafar wasa ne? Kai ka taɓa ganin malami irin Malam Jafar da yake wasa da Ƙur'ani, yake karanta shi yadda yake so, yake kiran aya ta taho? Amma sai ga to wannan iya nuna mutum ya bawa kansa aikin da ba zai iya ba, kuma mutum ba zai tsaya abin da ya kamata ba, saboda ka kafa kanka a cin mutuncin bayin Allah. Wasu kuma sun zo suna murna wai Dr. Idris Abdulaziz ya rasu. Wai wani ya ce almautu la yubqi walidan wala walada. Ya ce a menene almautu yufqi, almautu walidan la yufqi wala walada. Ita mutuwa ba ta ƙyale. Yawa almautu yufqi la walida, almautu la walidan yufqi wala walada. Ita mutuwa ba za ta ƙyale uba ba, ba za ta ƙyale abin da uba ya haifa ba. Hada sabilu ila alla tara ahada. Wannan ita ce hanyar bi har zuwa ranar da ba za ka kowa a bayan ƙasar nan ba. Sai ce lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin. A cikin mu mutuwa tana da mashi wanda in ta tare mutum ba ta kuskurewa. Man fatahu al yawma sahmun lam yafuthu gada. Duk wanda ya wannan mashin na mutuwa bai same shi ba, gobe in ya taho kuma sai ya same shi. Wani ya ce man lam yamut abqatan yamut harama lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu wai yana matashi ba, to in ya tsufa dai zai mutu. Ita mutuwa wani kofi ne, duk wani dan adam sai ya dandane ta. Kuma Allah ya faɗa ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kima, yafi kowa daraja. Da mutuwa ta waya ce da manzon Allah bai mutu ba, amma tun yana duniya Allah yake cewa sai ya mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Kai ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna.